أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Umma Mox da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala yammacin Asabar 18 ga watan Zulhijja shekara ta 1441, wanda shine zo daidai da 8 ga watan 8 miladiya ta 2014 2020 kai. Ci gaba karatun littafin Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa Tirmizi. Kafin mu tafi hutun sallah za mu tashi babi na 10 kan hadisi na 71, haka ne? Babu ma ja'a fi khuffi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mama Tirmizi ya ce wannan babin zai karantar da mu abinda suka zo na hadisai game da huffin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Huffi wani takalmi ne mutanen da suke sawa, yayi kama da safa, yayi kama da takalmi. Ana yin shi ne da fata. Galibi a wancan lokacin suna amfani da shi a wajaje guda biyu, imma a lokacin sanyi saboda takaita wa kafarsu fama da matsalar sanyi, imma a lokacin zafi saboda ya takaita wa kafarsu fama da matsalar zafi, saboda garin Makka da Madina wanda wannan yankin galibi sahara ne. To sai a samu fata sai a jeme ta. Da aka samu fata aka jeme, musan jima ai ko? Yau ana amfani da bagaruwa da ruwa sannan a cire gashin da ke bayan fata. Da aka samu fata aka jeme ta, sai a yadda ka san takalmi takalmi takalmi, safa safa ake yin sa. Abin da yasa bai zama takalmi duka ba, saboda ba za ka yi tunanin akwai sol su igiya a sama su waye ba. To sannan kuma yayi kama da safa ta yadda yana kama jikin kafa ne ɗamɗam sosai. To sukan yi amfani da shi saboda ba yi da wahalar ɗawainiya na nauyi, da yake galibi mutane ne wanda suke safara. Shi yasa Allah mai sarki ya ba mu labarin cewa ma sukan yi zirga-zirga sosai tsakanin Sham da kuma ƙasar Ethiopia, kamar da Allah ya ce ila fi Quraish ila fi rihlati shita'i was-sayf. A lokacin sanyi sukan tafi daga garin Makka zuwa ƙasar Sham, sannan lokacin zafi sukan tashi daga garin Makka zuwa ƙasar Habashi, Ethiopia. Wannan zirga-zirgar da suke sa suke amfani da wannan huffi din, saboda bayi da wahalar nauyi, sannan bayi da wahalar sarrafawa, sannan kuma yakan jima mutum yana amfani da shi bai lalace ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kofi, kamar yadda Ibn al-Qayyim a cikin littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad yake cewa galibi hadisai da suke zuwa akan abubuwa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake amfani da su, ya ce ba wani abu ne wadda zaka fara tunanin cewa ya kai baka da shi ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya rayu ne a wani waje cikin wasu mutane wadda suke da al'adu irin nasu. Da haka za ka yi tunanin to ya mu ni ban san wufe mu anan ba masu al'adarsu su a wancan lokacin da kuma yanayin inda ya rayu din sukan sa huffi. Da haka duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya tarar da mutane shi suna yin al'ada, abin da bai ci karo da addini ba, a bayan ya zama annabi ma ya ci gaba da amfani da shi, kamar su sa huffi ɗin nan. Hadisi na 71, haddathana Hannad ibn Sariya qala حدثنا وكيع عن دلهم بن صالح عن هجير بن عبد الله عن ابن بريدة عن أبيه. ابن بريدة يبار الأباري daga babansa Buraida. Annan Najashi yace lalle, anna kalma ce littaukid, yace tabbas lalle ilalla Najashi shine sarkin ƙasar Habasha, ƙasar Ethiopia, da Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ma mashi akan shi aka samu hukunci na salatul ghaib. Lokacin da mutanen garin Makka suka hura wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wuta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama ba wata kariya da zai iya ba wa sahabbansa a garin Makka, ba zai iya ba, ba zai iya ba su kariya ba, saboda shi kadai ne. Shi ma yana ƙarshen kariyar Abi Talib ne, baban Aliyu, da kuma matarsa na Khadija binti Khuwailid.
Ƙarƙashin kariyar su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake rayuwa. Da haka duk wani wanda zai kawo masa farmaki da hari, wayannan mutanen su suke tarewa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi zama shi ma Annabi ya ta kanshi yake yi, balantana ya ce zai wa wasu wani gatar. Da haka da garin Makka wuta ta cuta, fitina ta yi fitina, manzo Allah ya ga babu wani abin da zai iya musu. An fara kama na kashewa, ana kashewa. Lokacin an kashe mahaifiyar Ammar ibn Yasir da mahaifinsa Yasir, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai tara su ya ce musu abin da ke gani ya kamata a yi shine ku bar garin nan, ku tafi ƙasar Ethiopia, Habasha. A can akwai wani sarki mai adalci, la yuzlamu indahu ahadan, ba a zaluntar wani, ba a cutan wani ƙarƙashin mulkinsa. Da haka ina ku je can ku samu kariya, idan Allah ya sa wutar fitina talafa kwa sake dawowa. To wannan mutumin, musulmai ƙarƙashin jagorancin Ja'far ibn Abi Talib, wan Ali ibn Abi Talib, suka tashi suka tafi. Sarkin kuma da suka gaya mishi cewa gashi gashi sun zo, a wata riwaya sun zo ne suka samu bayan gari suka zauna a cikin gari, amma ba irin tsakiyar cikin ƙwaryar gari ba, dan baya bayan gari haka suka samu waje suka yi camping. To can sai ya samu labari cewa ganan wasu mutane wadda ba san su waye ba, amma dai alamar su Larabawa ne, sun zo sun yada zango a garin Sadaka, ya kamata fa ya neme su ya ji ta bakin su, kar sun zo ne su cutar da ƙasarsa. To shine Jashi tura aka kira su, ya tambaye su su suwaye, suka masa bayani me ya kawo ku, suka ce mun zo ne saboda mutanen garinmu mun samu annabi a cikin mu, ya zo mana da sako daga Allah, amma mutanen garinmu suka ƙi mu, suka yaƙe mu, suka yi faɗa da mu, suka nemi kashe mu, shi sa muka gudo muka zo garin nan. Ya ce to ni a ƙa'ida ta shine duk wani mutumin da ya zo garina, ya zo ƙasata, to ya nemi kariya ta da kulawa ta ne, ku zauna ba wanda ya sai taɓa ku. Ya ce abin da za ku yi ma shine ku baro bayan garin ku zo cikin gari ku zauna, ya zama idona yana kanku. Ya ce kuma duk wanda ya zo magana kanku ku zo ku mun bayani. Shi yasa Allah ya yi gaskiya da ya ce mai yattaqillaha yaj'al lahu makhraja rizqu min haythu la yahtasib. Da haka suka zauna, aka samu mutanen garin Makka suka ji labarin cewa ai ga inda sabon annabi suka yi. Suka turo Amr ibn al-As, a lokacin bai musulunta ba, da shi da wani sahabi suka same shi, suka ziga shi, kafin ma zuwa suka zo masa da cin hanci. Suka taro fatu, da yake mutanen ƙasar Ethiopia suna son fata sosai, irin fatar da muke gani ana yin safarar ta zuwa ƙasar Chad Chad nan. Suka zo da fatu, jemammun fatu wanda an riga an sa musu karo sun kandare. Suka zo suka ba wa fadawansa da 'yan gindinsa da shi karan kansa ma. Ya ce a'a, tukunna ba zan karɓi kyautar komai a hannun kowa ba, ku riƙe abin ku tukunna, gaya me ya kawo ku. Ka duba shugaba mai adalci, duk da lokacin fa yana ƙarshen addinin Kiristaniti. To shikenan sai suka ce akwai wasu yaran mu sun zo da wani sabon addini, sun raba kan uba da ɗa, sun raba kan mata da miji, sun raba kan ɗan uwa ɗan uwa, sun lalata zumunci. Sai ce su waye? Sai ce wayannan yaran da suka zo garin ka ka ba su kariya. Sai to abin da za a yi shine a samu lokaci mana, ai bai kamata kawai daga kun gaya magana shikenan hawan zauna ba, ya kamata su yaran su zo su faɗi abin da ya kawo su, kuma ku faɗi abin da ya kawo ku, dan duk lokacin da abokananku su ma ɗaya baya nan wani zai yi wa wani ƙarya. Abu Sufyan ibn Harb ya ce Najashi ya tambaye ni, ya ce in faɗa iya abin da na sani akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce na bashi labarin kakab, ya ce a cikinmu yake, ɗan dangi ne, mutum ne mai amana, mutum ne wanda yana da gaskiya, yana da riƙon amana. Ya ce wata ‘yar gaba da na samu daman na yi ƙarya shine Najashi ya tambaye ni cewa yaya yaƙi tsakaninku yake da shi. Sai Abu Sufyan ya ce yaƙi baina wa baina sijal, yaƙi tsakanin mu da shi ɗaukan adashe ne, wata rana mu mai nasara, wata rana yi nasara. Ya ce to shikenan. Najashi sai ya ce dama haka annabawan Allah suke in suna yaƙi, wata ran a ci nasara akan su, wata ran su ci nasara. Sai ya ce to kuma ya alƙawari tsakaninku da shi? Abu Sufyan ya ce a nan na samu daman na yi ƙarya. Sai ce to yanzu dai mun yi sulhu dai biya, mun dai yi alƙawari da shi, ba mu sani ba zai karya ko ba zai karya ba, yanzu dai muna ƙarshen wani terms and condition tukunna. Mun yi sulhu yarjejeniyar zaman lafiya kafin Hudaybiya, afwan, mun yi wani yarjejeniyar zaman lafiya tukunna, ba mu sani ba zai karya ko ba zai karya ba tukunna, sai lokaci yayi. Sai ya ce to su waye suke bin sa, talakawa ne ko mawadata? Sai ya ce gaskiya masu bin sa talakawa ne. Ya ce annabawan Allah duk talakawa ne ke bin su. Ya ce kuma sannan idan mutane suka shiga addinin suna fita ko ba sa fita? Ya ce kai, duk wanda ya shiga ya tafi kenan, baya dawowa. Ya ce haka addinin Allah yake, Annabi Isa ma haka aka yi ta fama da shi. Ya ce da a cikin kakanninsa akwai wanda ya taɓa yin mulki? Ya ce ba wanda ya taɓa yin mulki. Ya ce to da a kakanninsa akwai wanda ya taɓa yin mulki, mulki ya ƙwace musu, ce ya zo yana so ya ƙwace mulkin babansa. Ya ce to wannan mutumin annabi ne.
Ba da Najasi ba, da sarkin Rome.
Muna magana akan Malikul Habasha Najashi, shine ya karɓe su ai.
Shi Abu Sufyan ne da sarkin Rome ne suka yi wannan magana.
Abu Sufyan.
Amma Najashi kan Jafar ne.
Barakallahu fik, na gode ƙwarai, ya tunatar da ni. Da Ja'far bin Abi Talib ne suka yi tattaunawa. Barakallahu fik baba, na gode. Allah ya samu na kai aljanna. Ya ƙwarai da gaske ya ɗau akwai abin da ɗau hankali na. Da haka an samu tattaunawa ƙwarai tsakanin sarkin Rum da shine aka yi da Abu Sufyan, tsakanin Najashi da Ja'far bin Abi Talib suka yi. Na da kuma magana akan Ja'far ko? Na ce sun tafi da Ja'far ƙarshen jagorancin Ja'far, sai kuma wani abu ya ɗau hankali na. Da haka Najashi ya riki sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam iya riko, kuma sannan ya musu gata iya gata, wanda har daga baya daga ƙarshe har ma ya ba su gida inda za su zauna, ya ci ya ɗauki ɗawainiyar abincin da za su ci da ruwan da za su dinga wanka. To sai aka tura mutane guda biyu, Amr ibn al-As da wani cikin sahabban daga baya shi ma ya zo ya musulunta. Aka tattauna akan yi su je su karɓo su. To shi kuma Amr ibn al-As a wancan lokacin babu wani mutum wanda yake da zaƙin baki wanda ake ganin zai iya gamsar da Najashi sama da shi Amr ibn al-As. To shi da aka zo aka tattauna, ya ce to bari in kira yaran su zo su faɗi me yake tafa da su, kuma ku zo ku faɗi abin da yake tafa da ku. To daga ƙarshe dai a karan farko da aka yi a zama na farko, cikin ikon Allah, Allah madaukin sarki ya taimaka aka yi sa'a, sahabban Nabi sallallahu alaihi wasallam suka kayar da su Amr ibn al-As. To sai yake cewa gobe muna so mu sake zama, amma dan akwai abin da suke faɗa akan Nana Maryam, da yake shi Kirista ne, yana bin addinin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Sai ce akwai abin da suke faɗa game da Nana Maryam, innahum yaquluna qawlan aziman, suna faɗan magana mai girma. Sai ya ce to Allah kai mu goban a zo a tattauna. Suka zo akan su tattauna da shi kafin su Jafar su zo. Sai ya ce a ba zan tattauna da kowa ba sai su Jafar su zo. Ya tura aka kira su Jafar su ko suka to a su Jafar lokacin da suke gida sun yi magana da junan su cewa to yanzu ya kuke ganin ya kamata mu tunkari wannan matsalar? Kaga sun ɗauko magana akan Annabi Isa alaihi salatu, kuma shi wannan sarkin Kirista ne, da aka taɓa Annabi Isa zai iya sa ya kore mu. Sai shi Amr ibn suke cewa ai suna cewa ma ai Annabi Isa uwar shi ta haife shi babu uba, suna cewa Annabi Isa ba Allah ba ne. Jafar sai tashi yake cewa mu abin da muka sani game da Annabi Isa alaihi salatu wassalam shine bawa ne cikin bayin Allah wadda Allah sarki ya halicce shi babu mahaifi, dan yana cikakken mulkin sa da kudurarsa, kuma sannan mamarsa Maryam al-Batul mace ce kamammiya mai kamun kai, ba ta taɓa yin yawo ba, ba ta taɓa yin wani abu na rashin kirki ba, balantana ce ta je ta ɗauko cikin shege. Ya ce to wannan abin irin yadda kuka faɗa da abin da Ja'far ya faɗi da abin da yake cikin littafinmu Bible New Testament, ya ce sun fito ta window ɗaya ne. Ya ce haka ma yake cikin mu ma littafinmu, kuma haka yake cikin Qur'ani. A nan ma suka sake kada shi. To daga baya mutanen garin Makka suka yaudari musulmai cewa su dawo, an riga ma an mutanen garin Makka sun riga sun ma musulunta, a dawo an yi sulhu. Sun dawo aka kama na kama saura suka sake komawa. To a nan Allah madai sarki ya taimaka ne daga baya Annabi ya yi hijira ya koma garin Madina. Ja'far dan daga Habasha ya yi hijira ne ya koma daga Habasha, ya yi hijira, hijirarsa daga garin Habasha kawai sai garin Madina ya je samu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da haka shi wannan Najashin ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kuffai, wasu kuffai, kuffi guda biyu, aswadain, baƙaƙe, sa rajain, wadda babu gashi a jikinsu, ba su da gashi, an riga an je mai gashin, an cire gashin, da aka an riga an je mai shi, shi ake cewa sajis, an cire gashinsa gaba ɗaya. Falabisahuma, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya saka su. Da wannan malamai suka ce kenan ya halatta idan wadda ba musulmi maka kyauta a musulunci ya halatta karɓa. Wani kirista ya baka abu, in dai abin asali ba haramun ba ne a addinin ka na musulunci, to ya halatta karɓa. Ya baka kyautan giya, ba za ka karɓa ba. Ya baka kyautan cross, ba za ka karɓa ba. Amma sai baka kyautan hula, ya baka kyautan kuɗi, ya baka kyautan riga, duk za ka karɓa, babu laifi. Ko da rigar a jikinsu ya cire baka, ba matsala, za ka yi sawa a take. Najisar da Allah yake cewa innamal mushrikun najisun, ba najisa ce hissi ba, najisa ce ma'anawi, ba wai jikinsa ne yake da najisan ba. Allah ya sa mun gane. Zaka sa, zaka amfana da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an bashi ya saka. Summa tawadda'a, manzo Allah sai Allah masaha alaihi ma, manzo Allah sai ya shafa akan wannan huffan nasa guda biyu. Wannan hadisi yana karantar da mu cewa kenan ya halatta a musulunci Wadda ba musulmi baka kyauta ka karɓa. Sannan kuma ya halatta a yi shafa akan huffi. Na daga cikin hadisi mutawatiri wadda sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam sama da mutum 80 suka rawaito shi, hadisin al-musa al-kufain. Shi yasa duk wanda ya musanta hadisin musa al-kufain, kaman ka iya cewa yana faɗa da hadisan da sun riga sun ma inganta ne, saboda hadisan Annabi ɗai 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 mutum 80 suka rawaito, a cikin su hadda al-asharatul bashiruna bil janna, duka su rawaito wannan hadisin. Sannan Najashi ya musulunta, duk da bai zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma ya musulunta kuma ya kyautata musuluncinsa, kuma ya bi Annabi duk da bai taɓa kallonsa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Najashi ya rasu, manzo Allah ya shelanta cewa Najashi ya rasu, da haka ku zo mu salatul ghaib. Akan Najashi aka samu salatul ghaib. Mutum idan ya mutu a inda yake ba a samu dama an mai sallah ba, ko zato mafi rinjaye ya tabbatar da ba mai sallah ba, ko ya yi mutuwar da ba zai mai sallah ba, kamar irin mutuwar ya ƙone, ko mutuwar ya dabba ta cinye shi, ko ya faɗa ruwa, ko gini ya rikito masa, ko rijiya ta yanke da shi, ko shadda ta yanke da shi, babu laifi sai a kimanta cewa gashi na gaban mu, a yi niyyar yi mai sallah, sai a mai sallah, ya halatta a musulunci. Hadisi na gaba, hadisi na 72. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا يحيى بن زكريا بن أبي زائدة عن الحسن بن عياش عن أبي إسحاق عن الشعبي قال قال المغيرة بن شعبة، مغيرة بن شعبة yake cewa ahada dihiyatu linnabi sallallahu alaihi wasallam khuffain. Dihiya ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu kuffai guda biyu, falabisahuma, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya saka su. Dihiyatul Kalbi yana da wani abu na musamman a tarihin rayuwarsa. Sahabi ne kyakkyawan gaske. Mala'ika Jibril bai taba zuwa a suran wani sahabi a cikin sabon manzo Allah ba sai a surar Dihiya. Kuma sai Allah madaukin sarki, kamar da Ibn Hajar yake faɗa cikin Fathul Bari, sai Allah madaukin sarki ya tare abin yadda ba za a gane ba. Duk lokacin da mala'ika Jibril zai zo a surar Dihiya ya ba manzo Allah sako, Dihiyan kuma baya zuwa majalisi lokacin Dihiyan baya nan. Da haka sai mala'ikan ya gama ba da saƙon, an gama tattaunawa, an yi komai, ya tafi, kawai sai aga Dihiya ya zo. Ce Dihiya yanzu kuma ka tashi kuma ka ce sai da safe kuma ka sake dawowa fa? Ya ce a ba ni ba ne, na san wanda ya zo. Har ya zo ya gane cewa mala'ika yana zuwa a surarsa. Da haka sahabi ne kyakkyawan gaske. To Dihiyatul Kalbi ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kyautan wasu kuffai, sawun dama da sawun hagu guda biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sai ya karɓa, sai ya saka. Qala Isra'il an Jabir an Amir. Isra'il yake cewa ya samu labari daga Jabir, daga Amir. Wa jubbatan, Annabi sallallahu alaihi wasallam bashi wata alkabba, babbar riga, falabisahuma, manzo Allah ita ma ya saka ta, hatta takarraqa, har sai da manzo Allah ya tsofar da su gaba ɗaya, ta yi gunduwa gunduwa, ta farfashe. Idan aka ce takarraka shine abu ya zama ya faffashe, ya faffarke, an gane ko? Hatta taqabba, har sai da rigar hannun Annabi wajen inda ake wankewa sai da ya farfashe, rigar sai da nan ya dare, nan ya tsage, nan ya fashe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da sa abin sa haka, dan ya nuna mana cewa dan adam ana so ya rayu a irin yadda ya samu kansa. Ko da kana da kaya masu kyau kyau kyau, ba laifi ba ne idan kana da kayan da ba zai nuna kaskancin ka ko wulakancin ka ba, wata babu laifi ka saka. Kana da wani dan China ka, wata ka sako shi yadi naira 80 80, amma ka babbar riga da shi, kwata kwata da babbar riga da ciki da wando duk 1000 ya maka, babu laifi. Wata ran kuma kana da kaya kuma masu tsada kuma sai ka saka, saboda wannan zai taimaka maka wajen lankwasar da girman kai cikin zuciyarka. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saka su. Yake cewa hatta ta karkala yari Nabi sallallahu alaihi wasallam azakkahu ma amla, ba sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan kufai da aka basa, shin dabbar da aka yi wannan takalmin ko wannan rigar da manzo Allah ya sa ita ma ta fata ce, wannan rigar dabbar da aka yi rigar daga ita ko takalmin da aka yi wannan huffin da shi, dabbar an yanka ko ba a yanka ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sani ba kuma bai tambaya ba. Shi yasa musulunci bai buƙatar in dai ba ka ga karina ko kuma wani alama ba, ba sa ka tambaya ba. Da wannan da yawa daga cikin malamai suke cewa idan aka samu dabba ko da ta yi mushi, aka jeme ta, aka yi huffi ko aka yi bel ko aka yi riga, ya halatta ka sa ka sallah da shi. Kawai inda malamai suka yi saɓani kamar da ke cikin littafin Al-Istizkar na Ibn Abdul Barr da kuma Bidayatul Mujtahid na Ibn Rushd da kuma littafin Nail Awtar na Imam Shawkani, inda malamai suka yi saɓani shine kan wasu dabbobi da Allah masarki ya zarge su, kaman kare, kaman alade, an gane irin wayannan, shin fatar su zai amfani da ko ba zai amfani da shi ba? Da yawa daga cikin malamai suka ce su ma idan an riga an je mai ya halatta, babu laifi. Wasu duk da sun sun ce ba su yadda ba. Allah ya sa mun gane.
Sannan malamai suka ce asali a addinin musulunci shine duk abin da baka san tsarkinsa ba, zato mafi rinjaye in ya tabbatar maka mai tsarki ne, ya halatta ka yi amfani da shi. Saboda haka yanzu annabi sallallahu alaihi wasallam bai tambaya ba, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce idan an kawo muku abu da an yi shi da fata ku tambaya an yanka dabbar ku ba a yanka ba, ba samu wannan aikin ba. Sannan ya halatta a musulunci ka yi amfani da tufafi har ya tsufa. In ya tsufa kana da buƙatar sa, gashi nan ya ɗan fashe ya ɗan yage, ka kai a ɗinke maka, in dai kana son shi kana buƙatar sa, musulunci bai hana ka sawa ba, ya halatta ka sa, babu laifi wannan a musulunci. Sannan ana so idan zaka ba mutum kyauta, an fi so ka bashi kyautar abin da zai amfana, abin da zai mora. Ba a so ka ba mutum abin da ba zai masa amfani ba. Yanzu kaga wannan huffin annabi ya saka saboda annabi ya ga annabi yana da buƙatar sa ne ba annabi, annabi kuma ya sa kuma ya amfani da shi. Haka riga an ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa. Sannan malamai suka ce ya halatta kuma na ƙasa da kai kana sama da shi ya baka kyauta ka sa, babu laifi. Yanzu kaga ai duka wayannan Najashi da shi Dihiya ai duka suna ƙarƙashin annabi sallallahu alaihi wasallam, suna ƙasa da manzon Allah babin daraja da kima, amma kuma suka ɗauki kyauta suka ba annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yayi amfani da shi kuma yasa ya fito. Malamai suka ce har ana so idan mutum ya baka abu ma ka sa ya gani dan ya ji daɗi a ransa. Saboda yanzu idan yau ya baka wani abu sai ya ga kwata-kwata bai gani a jikinka ba, misali ya baka takalmi ko ya baka hula ko ya baka riga, sai ya ga baka sa ba, kawai sai ya gani a jikin wani ka bashi. To lokacin da Allah ya bashi sararin ya baka mai daraja ba zai baka ba, saboda zai an ya baka ba za ka sa ba. Kaga yanzu kawa kanka, kuma sannan ba zai ji daɗi ba. Duk wanda ya baka abu yana so ya ga ka sa kayi amfani da shi. Da haka manzo Allah duk tsufan kaya in dai aka bashi zai sa zai amfani da shi sallallahu alaihi wa sallam. Mutum ne mai tawazu, bai ɗauki kanshi a bakin komai ba, kuma a koda yaushe yana so ya ga yana sama wa sabansa kwanciyar hankali, yana so ya ga yana faranta musu. Yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan kana so ka tabo annabi, in kana so ka tabo sahabbai, to ka tabo annabi sallallahu alaihi wasallam ka gani, ba za su taɓa barin ka ba, su taɓa ƙyale ka ba. Saboda yadda manzo Allah yake jin su a jiki, sai Allah yake cewa walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawli fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Da haka inda annabi ka kasance mai kaushin zuciya, magana mara daɗi, baka jin su a jiki, baka rarrashin su, baka musu abin da ransu yake so, da duk sun watse sun bar kusa da kai. Kuma hakan nan koma waye idan ya zama mai kaushin hali ba a so a zunga zama tare da shi. Ƙarƙashin wani hadisin akwai wasu masail da za mu fahimta game da almasu al-kufai. Asali dai shi shafa akan huffi, kamar yadda mun ji yadda huffin annabi sallallahu alaihi wasallam yake, kuma annabi ya yi shafa akai, yana da wasu ka'idoji, sannan yana da wasu abubuwa da malaman musulunci suka cire ƙarƙashin sa. Abu na fari shine shafa akan huffi rangwame ne Allah madaukin sarki ya mana, saboda kasantuwar addinin musulunci addini ne mai sauƙi. Allah madaukin sarki bai so ya ga ya tsananta mana, bai so ya ga ya takura mana a babin addini. Duk wani abu da ya zama wani mai sauƙi sai a ba mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah sarki bai taɓa bashi abubuwa guda biyu ba face sai ya ɗauki wanda yake aisaru kuma wanda yafi sauƙi a cikin su. Da haka shafa akan huffi rangwame ne. Idan yanzu aka ce ka sa sau ciki, ka sa sallan asuba ka cire, da azhar ka cire ka yi alula, da lasar ka cire ka yi alula, da magariba ka cire ka yi alula, da isha ka cire ka yi alula, asubahin gobe ka cire ka yi alula, akwai wahalarwa a ciki. Kuma idan suka sa wannan takalmin, mutum sai ya sati bai cire wannan takalmin ba a zamanin da, wani ma sai ya yi wata bai cire ba. To yanzu sai musulunci ya zo ya ce sai an cire sau 5 a rana. Cire shi jafa'i, dan lokacin babu wani zip da zaka irin zifin zifin ɗin nan, galibi sukan yi shi ne haka kawai a zira kafa, zirawa ake ta yadda ka san safa haka za a dinga jin shi sai ya shiga, haka ake yin sa. To da yake sa shi akwai wahala, cewa ko wahala, musulunci sai ka mana sauƙi. Idan za ka yi alwala sai aka ce ba sai ka cire huffin ba, in dai ka yi alwala sannan ka sa takalmi ka sa huffin sai ka yi shafa a kai. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai yi bulaguro yakan sa huffin sai bulaguro da shi. Sannan idan yana zaune a gida ma kuma da huffin sa a kafarsa. Manzo Allah bai damu ba da yana zaune a gida yayi bulaguro huffin sa yana kafarsa. Da haka wannan yasa ko da kana zaune a gida babu laifi ka sa. Malamai suka ce sa huffin ma in har kana da shi ko kana da dama da zaka sa shi ka dinga sa shi, suka ce koyi da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam ne, sai da manzo Allah yana sawa. Kuma sannan ka karɓi sauƙi da Allah ya wa al'umma wajen ibada da shi huffin. Akwai hadisin da aka rawaito daga Jarir ibn Abdullah al-Bajali, wanda wata rana yayi alwala sai aka yayi shafa akan huffinsa. Sai aka ce masa, ya Jarir, kai ma kana shafa akan huffi? Yace ƙwarai kuwa, da ido na ba labari aka bambana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi alwala yayi shafa akan huffinsa. Imam al-Amash yake cewa Ibrahim malamin sa ya karantar da shi cewa hadisin Jarir yana matuƙar burge su, Saboda Jarir bai ma musulunta ba sai da bayan da Allah ya sako da suratul Ma'ida. A cikin suratul Ma'ida ne Allah ya kawo magana akan alwala ko? Ya alladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Akwai riwayar wa arjulikum wa arjulakum. Da haka idan har kaga kenan wanke kafa shine ƙarshe, kenan musuluntar Jarir ya zama ka ba in ya zama musuluntar Jarir ibn Abdullahi al-Bajali, Jarir in ya zama musuluncin sa kafin Ma'ida ne, kenan sai a ce ayar alwala ta wanke kafa ta shafe shafa akan hufi. Mun gana sannan kuwa? In dai har musuluncinsa ya zama kafin a saukar da Ma'ida ne, kenan yanzu wannan hadisin da yake faɗa ya ga manzo Allah yana shafa akan hufi, sai a ce kenan ayar Ma'ida na ku wanke kafa ya shafe shafa akan hufi. To amma mu Jarir bai ma musulunta ba sai da Allah ya saukar da suratul Ma'ida, ayar alan na ciki, ya musulunta kuma ya ga manzon Allah yana shafa akan hufi. Kaga yanzu wanda zai fara shafa akan hufi yana faɗa ne da nasi karara. Sannan ya halatta idan aka tashi shafa a yi shafa akan hufi, ya halatta a yi shafa akan safa, ya halatta a yi shafa akan takalmi. Takalmi ko bashu, kana da canvas ɗinka, kana da trainers ɗinka, kana da sweat ɗinka, kana da kambos ɗinka, kana da takalmin fatar ka, in dai ka saka takalmin ka sau ciki, ka yi alwala ka saka shi, in dai za ka yi sallah da takalmi, za mu zo mu ji a cikin Shama'il, akwai inda za mu ji hadisin da manzo Allah yana sallah da alwalarsa da takalminsa a kafarsa. Da haka idan za ka yi alwala, za ka sake alwala, ba laifi ba ne, sai kai shafa akan safarka, kai shafa akan huffinka, kai shafa akan takalminka. Akwai hadisin da yake cikin Musnad Imam Ahmad, yana cikin Mushkil Asam Zahawi, yana cikin Baihaqi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Mugira ibn Shu'ba yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam tawadda, da idona na ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya alwala wa masa al jawrabain wannan alain, manzo Allah yayi shafa akan safar da ke kafansa. Yanzu nan kaga ba za ka ga ya sahabi cewa a wannan hufi ba ne, a'a, sun san akwai safa, sun san akwai takalmi, sun san akwai hufi. Yace da idona na ga manzo Allah yayi alwala sai yayi shafa akan safarsa a nan, wannan alai kuma na ga manzo Allah yayi alwala yayi shafa akan takalmin su ciki. Da haka annabi bai cire ba. Wata rana akwai hadisin Abdullahi dan Umar, za mu same shi ma gaba kaɗan a cikin littafin Shama'il. Aka ce masa, Abdullahi dan Umar, da muka kana sa irin wannan takalma ƴan ƙasan Sibt a Sibtiya? Yace na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana saka su, shi sani ma nake sakawa, kuma manzo Allah yana alwala a cikin su, yayi alwala ya shafo wayannan sau cikin, na ga manzo Allah yana yi. Takalmi ne dan ƙasar Sibt, anni'al Sibtiya, takalma ne kamar ka ce irin takalmi dan kwatano, takalmi dan China, takalmi dan ina. To annabi akwai takalmi da yake sawa. Idan Abdullahi dan Umar ya ce na ga manzo Allah yin alwala sai na ga ya shafa akan takalmin nasa sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk wani abu da zama to mana sauƙi, annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya karantar da mu. Akwai riwaya da aka samu tana cikin Baihaqi, Albani ya inganta ta, daga Zaid ibn Wahabi, yake cewa bala Aliyun, Zaid ibn Wahabi yake cewa wata rana na ga Ali ibn Abi Talib yayi fitsari wa huwa qa'im, a lokacin yana tsaye, thumma tawadda, ya ce sai na ga Aliyu yayi alwala wa masa ala na'alain, sai na ga Ali bin Abi Talib yayi shafa akan takalmansa. Kaga yanzu Aliyu ma yake yana shafa akan me? Takalminsa, wanda koyin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi. To shikenan, idan mutum yana da takalminsa a kafarsa yayi alwala sannan ya saka su, kuna da safarsa a kafarsa ya alwala sannan ya saka su, kuna da huffinsa a kafarsa ya alwala sannan ya saka su. Malamai suka ce in dai ka alwala ka saka, kamar misali socks, kaga yanzu a nan sallar takalmi ba za mu ce a sallar takalmi saboda zaka bata mutane masallaci ai. Malamai suka ce akwai sunnar da barinta shi yafi ma, saboda yanzu ka kai sallar takalmi a nan da mun yi magana akan annabi yana sallar takalmin sa, sai ka zo ka shigo mutane takalma duka bata musu kafir, kaga ba daɗi ko? Da aka cire takalmi, annabi yayi sallar da takalmi kuma ya sallah babu takalmi. Malamai suka ce idan waje da irin kan masallacin manzo Allah ƙasa ne a lokacin, babu kafet, babu shimfiɗa, babu komai, masallacin Annabi ƙasa ne sallallahu alaihi wasallam, kawai yashi aka zuba. Shi yasa ma idan yayi sujada ya taso sai ana ganin tabo a goshin sa, ana ganin ƙasa a goshin sa. To ga irin wannan ba abin da za a ce zaka bata. Kuma sannan a wancan lokacin garin Madina bai rabuwa da kwazazzabo, cikin masallacin bai rabuwa da irin duwatsu haka wanda zai iya jiwa mutum ciwo. Da haka yanzu misali mu kama zamanin mai za mu ce idan ka saka safarka, in ka saka safarka ka yi alwala sannan ka sa safar, kaga kinan ka sa ta da alwala. To in dai har ka zo alwala ta kare zaka sake yin wata alwala, abin da yafi dacewa shine idan ka zo wanke kafa ka yi shafa akan safa, shi yafi dacewa da ka cire kafar ka wanke, saboda wannan kayi koyi da manzon Allah nan baya cire safarsa shafa yake yi.
Idan kuma babu safa a kafarka sai ka zo za ka yi alwala, to ba a yadda kuma ka ce bari ka sa safa dan kai shafa a kai ba, nan kuma ka wanke kafar kuma shi yafi. Allah sa mun gane. Ka yi amfani da faghsilu wa arjulakum wa arjulikum. Idan babu safa ka wanke kafarka, idan da safa ka sa lala ka shafa akai, duka sunna ne kuma kowane kai Allah zai baka lada. Sannan akwai sharadin da yake kan shafa akan kowane abu cikin abin da muka lissafa, ko hufi ko safa ko takalmi, akwai sharadi babba da yake kansa. Sharadin farko shine hadisin Mughira ibn Shu'ba. Sharadi babba da yake kan shine hadisin Mughira ibn Shu'ba. Yace wata rana muna tafiya tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da daddare. Annabi sallallahu alaihi wasallam sabai ba sa barin shi dinga tafiya shi kadai saboda harin da Yahuda ke kawo masa. Manzo Allah ba a barin shi ya tafi shi kadai. Da haka sabai sukan raka shi musamman da daddare saboda ba a san me zai iya faruwa da shi ba. Da haka manzo Allah sai bukaci zai yi alwala. Mughira ya ce sai na ɗauki wata salka sai na zuba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ruwa. Naga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanke fuskarsa, ya wanke singalalansa, ya shafi kansa. Yace sai na yunkura na sunkuya domin cirewa Annabi sallallahu alaihi wasallam huffi da ke kafarsa. An gara sannan yanzu manzo Allah ya wanke fuska, ya wanke hannu, ya shafi kai. Da wannan malamai suka ce in kai irin wannan Allah tayi ka je kai sallah da shi. Ibn Hajar cikin Fathul Bari ya tabbatar da kuma ya rinjayar da wa qaulul jumhur. Ya halatta yanzu ka zo kai sallah. Gashi Annabi yayi hadisi na cikin Sahih Bukhari da Muslim. Ya halatta ka zo Allah. Musamman malamai suka ce in akwai ƙarancin ruwa sai ka ɗebi ruwa haka sai ka wanke fuskar ka. Allah ya ce fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila ka'bayn. Farillai guda huɗu ne. Na biyar shine niyya, kuma ka kai niyya dama da zaka fara laba shine idza qumtum. To in ka wanke hannunka haka sai ka wanke fuskarka, sai ka shafi kanka, sai ka wanke kafarka, ya halatta ka je kai sallah. Duk abin da baka yi ba sunna ne. Su kurkuran baki sunna ne, istinshaq sunna ne, masul uznain sunna ne. Mun gano sannan sunna ko ba ta bata ibada, sai da ce baka da ladan sunna. Allah ya sa mun gane. To Annabi ya irin wannan Allah hadisin Mughira ibn Shu'ba. Dan Mughira sai ya ce daga nan sai na yunkura zan cire wa Annabi sallallahu alaihi wasallam takalman sa. Manzala sai ce da huma ƙyale su, fa inni adkaltuhuma tahiratayn, na shigar da kafafuwan nawa cikin huffin nawa bayan na yi alwala, da ka ƙyale su. Sai manzo Allah fa masa alaihima. Mughira ya ce da idona sai na ga manzo Allah yayi shafa akan huffinsa. Kaga kenan ba za ka yi shafa akan safarka ba sai idan ka yi alwala sannan ka saka. Wasu malamai suka ce idan ka yi abin da ya umu maqamal wudu, kamar yanzu sai kai wankan janaba, a cikin wankan janaba akwai me? Alwala. Sai kai mace sai wankan haila, a ciki akwai me? Alwala. Sai wankan nifasi, a ciki akwai me? Alwala. Duk wayannan wankan da na ibada ne, idan mutum ya cikin sa akwai alwala to ya halatta ya sa safarsa kuma ya shafa a gaba akai. Mun gane? Saboda cikin su akwai alwala. Amma ba zai yi kai wankan juma'a ko wankan idi ka sa safa kai shafa ba, saboda su a cikin su babu alwala, sai ka sake alwala. Wannan mun faɗa kafin mu tafi hutu ma. Sannan ba sharɗi ba ne idan za ka yi shafa akan safarka, shafar safar sai ta zama mai kauri, ba sharɗi ba ne. Har ma Sheikh Sabin Taymiyya yake cewa idan muka kawo sharaɗin cewa wai mutum ba zai shafa akan safarsa ba sai idan safar ta zama mai kauri, banda safa lage-lage haka, banda shafa irin mai shar-sharan nan, ya ce mun sako wa mutane wani abu a addini wanda addini bai saka su ba. Yace mun takura musu addinin su. Kawai manzo Allah yayi shafa akan safa, in dai Ibn Taymiyyah ya ce in dai sunan abin safa, yi shafa akai. Sannan ya sake cewa ba wajibi ba ne sai ya rufe mahallul fardi, ba wajibi ba ne sai ya rufe idan sawu zuwa ƙasa, ba sharɗi ba ne. Idan ka sa half toes ko me ya suna half socks, in ka saka ta tana ƙasa da idan sawun kai, ya halatta ita ma kai shafa akai, ya halatta. Saboda manzo Allah ya ce masa alal na'alain wal jawrabain, ba sharɗi ba ne, inji Sheikh Ibn Taymiyyah a cikin Al-Ikhtiyarat al-Ilmiya wa Masal Usaimin a cikin sharhin Muwatta juzi na farko shafi na 155 ya tabbatar da ya rubuta kusan shafi 10 akan hukunce hukunce al-musawal al-khuffain da irin sabanin malamai da irin abubuwan da aka rinjayar, abubuwan da suke rinjaye su muke ɗauka. Sannan idan za ka yi shafar akan safarka ko idan ka sa huffiya za ka yi shafar. Idan za ka yi shafa, za ka yi shafa ne a sama banda ƙasa. Akwai hadisin Ali bin Abi Talib da yake cewa law kana dini bi ra'ayi, idan da ce addini tunani na da kwakwalwata ne ya kamata ta yi gaya mu, lakana asfal al-khuffi aula bil masmi alahu. Yace da ƙasan hufi inda ake takawa nan ya kamata a shafa ba saman sa ba. Yace laqad ra'aitu, da ido na na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yamsa ala zahiri kuffai, yana shafa akan saman huffinsa. Muhammad Usaimin sai yake cewa Dama kamata yayi ma a ce annabin dama sama yake shafa ba ma ƙasan ba. Aka ce me yasa? Yace saboda akwai hadisin Zaid, hadisin Ummu Salama, take cewa ya manzo Allah, mukan yi sa dogon hijabi yana jan ƙasa, idan muka zo wucewa ya manzo Allah mukan zo ta wajen da akwai fitsari akwai bayan gari. Annabi ya ce zahirhuma ba'dahu. Idan yanzu kika gogi fitsari a nan ko ke goyi bayan ga shanan da hijabinki, inji manzo Allah ya ga Ummu Salama, ya ce in kika yi gaba inda babu fitsarin babu bayan garin, hijabinki ya shafi wajen, to nan wajen ya tsaftace hijabinki, ko da kina ganin fitsarin kina ganin kashin, ƙasar ta tsarkake wajen. To sai Muhammad Sani ya ɗauko wancan hadisin na Ummu Salama sai zo ya hada da almasu al-kuffain, ya ce yanzu idan mai huffi ko mai safa ko mai takalmi sai taka fitsari ko ya taka bayan gari sai yayi gaba inda babu, sai ka ɗauko hadisin Ummu Salama, inda ya taka mai tsafta ya tsarkake abin da yake jikin shi na kazanta. To amma Usaini sai yake cewa duk takun da ake yana tafiya akwai ƙura tana tashi. Ka taka wajen da akwai fitsari ko ka taka wajen da akwai bushashen bayan gari, ƙurar bayan gari, ƙurar fitsari ta tashi ta hau sama. Ita shi kuma saman ba a taka wajen, ballantana ka ce na taka waje mai tsafta ya tsarkake shi. Muna ganewa kuwa? Da aka takunka waje mai tsafta ya tsarkake wajen da ka taka mara tsafta, amma saman shine sai musulunci shi kuma yaka dan gudu ruwa sai ka shafa, shi kuma ka tsaftace shi. Kasan kasa ta tsaftace maka, saman shi kuma ka tsaftace da kanka. Fanima? Alhamdulillah. Sannan musulunci ya ba wa mazaunin gida lokaci daban, matafi lokaci daban. Mazaunin gida musulunci ya ba shi yini ɗaya da dare ɗaya na shafa akan huffinsa. Matafi an ba shi yini uku da kwana uku, yini uku da dare uku na shafa akan huffi. Ya ake fara shafan? Magana mafi inganci, mafi rinjaye wajen malamai shine a lokacin da alwalarka ta karye, kai alwalar farko, kai shafa lokacin lissafi ke tashi. Musulunci ya bani 24 hours a mazaunin gida, an bani 72 hours a ina halin bulagurin yi shafa akan huffi na, shafa akan takalmi, shafa akan safa. Kuna ganewa? A ƙa'idar musulunci yanzu idan na yi alwala da asuba sai na saka socks ina, zan zauna a gida ne. Kun ga na saka socks na ji na sallan asuba, alwala ta bata warware ba sai ƙarfe 10 rana. Ban tashi yin alwala na yi shafa akan safata ba sai da na zo yin alwalan azahar. Kuna fahimta na? Yanzu lissafi na zai tashi daga azahar ne zuwa azahar ɗin gobe, ba daga asbahin yau zuwa asbahin gobe ba ne. Kun gane Hausar? Me yasa malamai suka faɗi wannan? Suka ce saboda musulunci yana kallon almasu ɗin ne ba yana kallon alwalanka ba kai. Tunda ana magana akan shafan ne, to da yaushe ka fara shafar? Da azahar ba? To hukuncin shi dama ana magana akan shafar ka ne ai. Zaka yi shafa na wuni ɗaya da dare ɗaya, haka ne? To yaushe ka fara? Hukunci yana kan shafar ka ne kai. Da ka fara shafa daga azahar ne, da aka 24 hours ɗinka sai gobe da azahar zai lapse. Mun gano na ka'idar? Idan kuma kai matafiyi ne, 72 hours ɗinka zai fara aiki ne daga lokacin da alwalarka ta warware, ba lokacin da alwalarka ta warware kaɗai ba, sai lokacin da kai alwala, kai shafa akan hufi, daga lokacin za ka fara lissafin 72 hours ɗinka. Ina so ya kowa ya ban hankalinsa. An gane wannan? Ba damuwa? Ai zan yi tambaya. Akwai abubuwa guda uku da suke iya lalata shafa akan hufi. Abu na fari shine janaba. Idan ka sa safarka, kai ne zaka yi 24 hours kana shafa, sai janaba ta same ka ko wajen tarawa da iyali ko mafarki ko wani abu haka, sai mani ya fita a jikinka, to yanzu maganan shafa akan safa ko hufi babu, zaka cire kai wanka. To idan kai wanka kuma ya halatta tunda cikin wankan janaba akwai alwala, sai ka sake sa safarka. Daga nan sai kuma ka ɗauki lissafin yaushe in alwala ta karye, yaushe na fara shafa, daga nan zan fara kuma lissafi. Mun gane? Da haka daga janaba ta faru, ko da baka yi 24 hours ba, ko da baka yi awa 72 ban kana halin bulaguro, dole ka cire safarka ka yi wanka. Sannan abu na biyu da yake lalata shafa shine karewar lokacin shafan. Mazauni an baka awa 72, awa 24. Matafi an baka awa 72. Yanzu mu ɗauko misalin mu na ɗazu da muka bayar, muka ce a lokacin da a sallan azahar ce ka fara shafa, to yanzu idan azahar ɗin gobe ta yi, alwalarka ta warware kafin azahar ɗin goben, yanzu ba zai yi kai shafa ba, dole ka cire safarka ka wanke kafarka saboda lokacin ya ƙare. Kuma muna ganewa? Muna ganewa kuwa?
Ita wannan sallar a kanta za ka fara ko sallan gaba? Malamai suka ce ita sallan ma tana cikin lissafinka. Wasu suka ce ita sallar ba ta cikin, wanda shine qaulul jumhur. Sallar azhar din, kun ga mun ɗauki lissafin mu da azhar misali muke barawa, mun ɗauki lissafi da azhar, suka ce to yanzu azhar ɗinka idan ta zo ba za ka yi shafa ba, za ka cire kafar ka wanki. Mun gane? Shine baka awa 24 ɗinka. Sannan abu na uku da yake hana shafa shine cire abin da yake kafar naka, in ma hufi in ma safa. Kawai yanzu ka yi alwala, ka sa safarka da safe, kaga kana da dama sai gobe yayi. To kawai ka kai sai ka cire, ka ce kai bari cire safan nan, na ji zafi, sai ka cire. Yanzu idan ka cire, ba maganan ka ce bari in mayar in cigaba da shafa, a sai ka sake alwala sannan ka sake mayar domin shafa. Cirewar ba zai yi ba. Amma malamai suka ce idan kana tafiya sai busa ta kama ko kaya ta kama ko kana bacci garin birgima ba da sanin ka ba sai safar ta fita, kawai sai ka dawo kamar da abinka, saboda wannan ba da gangan ba, kuskure ne fitar maka safa, za ka mai ka cigaba da ibada. Kamar gane? Akwai wata ka'ida akan shafa akan huffi kuma. Idan lokacin da musulunci ya ɗeban mun na shafa awa 24 mazauni ko awa 72 na halin bulaguro. Mu ɗauko misalinmu na mazaunin gida, muka ce alwalar shi za ta ƙare da yaushe? Da azahar ba? Idan azahar ta yi, ina da alwala ta ba ta karye ba, amma kun ga shafa ta ne ta ƙare ba, sai na cire safar. Amma dama na yi alwalan sallan, misali sallan walahana, na yi alwalan walahana, shafa na ji ƙare da azahar. Alwala ta walaha ƙarfe 12 da na yi bata karye ba, na yi shafa akan safata, azahar ta yi, shafa na yanzu ya ƙare. Yanzu me zan yi? Zan cire, ina da daman cire safata ba, na tashi alawan wanki ba, wannan safar da yanzu na cire, in dai ina da alwalan walahata ya halatta kuma wannan alwalar da lokacin shafan ta ya ƙare akan safar ta na yi har sallar isha ta matuƙar bata karye ba. An gano wannan ƙa'idar? Shikenan. Ƙa'ida ta gaba. Wai bai gane ba? Ba gane ba? Ba damuwa. Abin na faɗa shine, na yi alwala da asuba, sai na saka safata. Ina da awa 24 ba? Amma alwalata ta karye ko ma da yaushe ko bacci ne ko waye. Ban yi alwala ba sai da azahar. Ka fahimce ni? Kana jina? O waye ne bai gane ba to? Okay, ban yi alwala ba sai da azahar. Da ni alwala da azahar, kaga yanzu shafa na zai kare gobe da azahar. To goben da azahar ta yi, yanzu na riga na yi sallan walaha misali na ce ƙarfe 12 rana. Na yi shafa a kan safata. Yanzu kaga idan azahar ta yi, in dai ban da alwala, inda ban da alwala, in na yi alwala dole in cire safata in wanke ni kafata ba. To yanzu idan ina da alwalata ta walaha, azahar ta yi, aikin shafa ta yanzu ta ƙare. Shafa akan safata yanzu ta riga ta ƙare. Dole in cire safata, amma sai aka yi sa alwalarta wata azahar ta wata walahan tana nan. Kuma ga azahar yayi lokacin da shafa na ya ƙare. To yanzu ina da dama in cire ma safar. Tunda ai dama dole in zan ci gaba da shafa sai na wanke kafar ba, sai na yi alwala ba, to ina da dama in cire safar. Idan na cire safar amma alwalata ta walaha tana nan, wanda na yi shafa akan safata, ina da dama in yi sallan azahar da wannan alwalar. Ina da dama in yi la'asar da ita, in dai bata karye ba, ina da dama in yi magariba har in yi isha da ita. Har ta kai in dai alwalan nan bata karye ba ta yi sati, ina da dama in ta sallah da ita. Yanzu mun gano wannan ka'idar? Har yanzu? Alhamdulillah. Idan mutum, wata fa'ida ta gaba, idan mutum ya saka safa guda ɗaya, ya yi alwala sai saka safarsa, da ya zo, mu ɗauki misalinmu na mutum da na azahar, sai alwalan azahar sai ya shafa a kanta, sai sanyi ya dame shi, sai ƙara wata safa a kai. Yanzu kaga wanda ya shafa a kanta ya mi? Ya kulle ta ba? Yanzu musulunci ya ba shi dama lokutan da zai ci gaba da yin shafa, an ba shi dama ya ci gaba da shafa akan ta saman ma. Imam an-Nawawi a cikin Al-Majmu' Sharh al-Muhazzab da Ibn Qudama a cikin littafin Al-Mughni da Ibn Hazm a cikin Al-Muhalla bil Asar, duka suka ce saboda safa guda biyu a kafarka daidai yake da safa guda ɗaya a zihara wal bitana. Idan yanzu kana da safa a kafarka, ai akwai cikin safa ko wajen safa, haka ne? Akwai cikin ta a wajen ta. Suka ce to safa guda biyu a kafarka daidai yake da safa ce guda ɗaya, ta saman ya zama wajenta, na cikin ya zama cikin safarka ta sama, da kamar safa ɗaya ce a kafarka.
Ba gane ba? Ka gane dan uwa? Yanzu misali, ka yi alwala da amma ka gane kwatancin da muke ta bayarwa tun ɗazu? Da na yi alwala ta da asuba, ban fara shafa ba sai da azahar. Yanzu ka ga da na yi shafa ta azahar ɗina akan safa ta ta ƙasa, safa ta da take ƙafa na, sai buƙata ta sa in ƙara wata safa a kai. Ana sa safa biyu uku ba? Bukata ta kama sai na ƙara. Yanzu safa nawa ce a ƙafata? Biyu ba? Da na yi alwala da azahar wacce na shafa? Ta ƙasa ba? Wadda take jikin ƙafata ba? Idan wannan safar tana ƙafata na zo sallar la'asar, sai zama zan yi alwala. To yanzu musulunci ya ban dama ba sai na cire ta saman ban dai ban da buƙatar cewa ya halatta in yi shafa akan ta saman itan ma. Me dalili? Sai malamai suka ce dalilin anan shine safar ƙasa da ta sama, malamai suka ce sun ɗauki ta matsayin safa ɗaya ne. Saboda kowane abin da ka sa a ƙafarka ko hufin da ake sawa na fatan, ai yana da samansa yana da cikinsa. Suka ce yanzu saman safar sama ta zama ita ce saman safa kai a wajenka. Safarka ta ƙarƙashin safar farko, safar sama, ita ce cikin safa kai a wajenka. Da haka yanzu wannan safa biyun a wajenka safa ɗaya ce. Imam Nawawi a cikin Al-Majmu' Sharh Muhazzab yake cewa idan ma muka bar wannan maganar, yace safarka ta sama, safarka ta ƙasa ta ɗauke mata aiki shafa. Haka ne? Ita kuma dama safarka ta wadda take jikin kafarka ai dama ta ɗauke aikin kafa ne, ta ɗauke wanke kafa ne ai. Kun gana sannan? Kenan sai mu ce in dai har ta ɗauke min wanke kafa ne kenan dama kafar ya kamata in wanke, amma sai aka ce in yi shafa akan me? Safar da take jikin kafata. To ita ma kenan hukuncin zai iya tashi kamar da tashi ya bar kafa ya zo kanta, ita ma zai tashi ya bar kanta je kan safar sama. Wannan ce magana Imam An-Nawawi a cikin Al-Majmu' Sharh al-Muhazzab. Mun gana sannan? Sannan ba littafi a cikin barakallahu, ba littafi a cikin jikana, na son zo da littafi wallahi raba kyauta. Zan dan wasa kula. Bismillah, ina tambaya.
Hukunci na shafa ɗin wanda lokacinsa ya wuce amma kuma ka alwala, za ka iya kai sallan da safa kuma nan?
A so ai shine abin da na faɗa. Kai ma bayan ka cire balantana ma tana kafar ka. Ka gane? Aka ce ka cire ta ma shafar ka shafi kanta ma ka cire ta ka ajiye, ballantana safar tana kafin ka wadda kuma ita ka shafa ai mun babu aulad. Shi kamata ma kai sallah. Zan faɗi wasu ka'idoji, wasu abubuwa wanda ya bani ansa. Ka rubuta musu sunan su taki. Duk wanda ya bani ansa tambaya duka ɗaya, wanda ya bani ansa sati mai zuwa zan raba musu takardu. Eh, takarda mai kyau zan raba. Kuma zan fi so irin su babu baban nan su bani ansa. Wayannan yaran yanzu za su cinye mu littafai, na san halin su. Idan mutum ya saka huffinsa yana mazaunin gida, yanzu ya sa huffi akan zai zauna a gida, kawai sai canza shawara, sai buƙata ta taso mishi na zai bulaguro. Kafin ya hadasi, kun gane sannan? Kafin ya hadasi ya yi shafa akan safas, ya sa safar kuma bai yi hadasi ba. Ku gane wasar? Mutum ne ya saka safarsa a kafarsa akan mazaunin gida, zai 24 hours ba? Da ya saka safar tasa bai yi hadasi ba, yanzu yana da ba? Sai bulaguro ya kama shi yanzu ko gobe, kafin lokacin da shafarsa zai yi lapsin, yanzu ya tashi daga shafar mazaunin gida ya koma shafar matafiyi. Matsala ta farko, idan mutum yana mazaunin gida ya sa safarsa, ya yi alwala ya saka safarsa, sai ya yi shafa a kanta, a yana ya yi alwala sai saka safa. Ku gana wasan nan, wato bana ina son baban hankali na karku rikici. Ya yi alwala sai saka safa, da ya saka safarsa sai ya hadasi. Da ya hadasi yanzu kun ga zai fara me? Ɗazu na ce bai hadasi ba ba? Yanzu ya yi hadasi, yanzu akwai me a kansa? Shafa ba? Sai kuma bulaguro ya kama shi, sai ya yi bulaguro ya tafi. A nan malamai suka ce shafansa zai yi shafan matafi ne. Kun gane matsala ta biyu? Matsala ta uku, mutum ne yana halin tafiya, yanzu yana da daman kwana nawa? Na'am? Yawwa, ya yi gama kintsawa zai yi bulaguronsa har ya je bayan gari a nan ya alasta, ya kaga yana da dama ya fara ƙasar ai. Hukuncin matafiya bar kashin da ya bar gidajen gari. Daga nan ya yi alwalarsa, Ya sa safarsa bai yi hadasi ba, ku gana sannan bai yi hadasi ba, kun ga yanzu tukuna shafa bata zo kan shi ba ai. Kaga yana da kwana 3 a gaba ai, tunda shi bulaguro zai yi, sai ya canza shawara, sai ce kawai yanzu zama zai a gida, ko kuma tafiya ta rushe, ko bai samu mota ba. Idan ya dawo gida shafarsa za ta zamanto shafar mazaunin gida ne. Kun gano sannan? Idan ya sa safa da nufin zai yi bulaguro sai ya hadasi, kaga yanzu shafarsa sai ya tafi ne zai fara aiko, wancan muka ce bai hadasi ba, shi ma yanzu hukuncinsa hukuncin mazaunin gida ne. Wannan matsaloli ne guda huɗu. Waye zai iya jera musu yadda na jera sunna? Ya ci littafi mai kyau kuwa, littafin da ba sa a samu a kasuwa ba. Eh, littafi ƙwaya ɗaya zan ba da shi haka, ƙwaya ɗaya ne ya kai 12,000 wanda ya jera musu, banda yaro na ci. Baba, ba ku ba da gudunmawa ba. Baba, yawwa.
Jerawa kamar yaya?
Eh?
Jerawa kamar
Yadda wai na buwa guda hudun.
Guda huɗu ba?
Eh, ka ci littafin 12,000 baba, ƙwaya ɗaya. Zan kawo maka alwafi. To alhamdulillah. Yawwa baba.
Kamar mutum wanda mazaunin gida.
Yawwa.
Sai ya yi, sai ya shafi ya sa safa. Sai tafiya ta kama shi. In tafiya ya kama shi, to shafan zai ci gaba da tafiyarsa.
To shafan matafi zai yi ko shafan mazauni?
Shafan matafi.
Barakallahu fi ushe baba.
Yawwa. To kuma in tafiyar ba ta yiwu ba, to zai koma shafar na mazaunin gida.
Yawwa, yanzu ka dunkule abu huɗu ka faɗi guda biyu. Saura biyu. Akwai qabla al-hadisi ba'da al-hadisi.
Yawwa.
Eh.
In hadasi
Yawwa.
ya kama shi akan tafiyan, to zai mai da shi akan tafiyan ne.
Eh. Eh. Jika.
In kuma ya kama shi a zama, to zai mai da shi akan zama ne.
Eh. Kai baban nan yayi ƙoƙari sosai. Allah ya sa mu haɗa gidan aljanna baba. Insha Allah ta'ala sati mai zuwa ba zan zuma da littafi. Insha Allah ta'ala zan zuma da littafi. Kun gane abin da ya faɗa? Waye zai ƙara taimakawa? Waye zai ƙara gwadawa? Waye zai ƙara gwadawa? Ya fahimci abin sosai. Misalin ma karɓa ta gida biyu ma take dama. Za ka yi gwada? Za ka gwada? Bismillah.
Idan matafi ya yi hadasi, biyu na ƙarshe ne zan ƙara ko duka huɗu?
Hudu za ka ba mu.
Idan matafi ya yi hadasi, ya fara da ƙarshe, ya yi hadasi kuma sai ya yi alwala.
Eh.
Shafan hufin shi zai kasance na matafi ne.
Ka ɗauki abin hankali. Mazaunin gida ne da matafi. Ya mazaunin gida.
Ya alwala.
Yawwa.
Ya shafa. Yana da Kafin ya hadasi.
Kafin ya hadasi. Yawwa.
Zai yi amfani da
Sai bulaguro ya kama shi.
Sai bulaguro ya kama shi.
Aha.
Zai amfani da na matafi.
Barakallahu fik. Ushe.
Idan kuma na zaman gida yana zaune a gida.
Eh.
Sai ya amfani da zaman gida kwana ɗaya.
Karka rikici, ba wani wahala fa abu. Je ka, je ka, kokarta, kokarta. Yana da kyau.
Idan kuma ya hadasi.
Yawwa.
Kafin ya shafan hufin.
Shi mazauni kenan wanda zai tashi tafiya.
Zai tashi tafiya.
Eh.
Da ya hadasi kafin ya shafan, to zai amfani da na matafi.
Yawwa.
Idan kuma kafin ya hadasi.
Yana halin bulaguro.
Yana halin bulaguro ya hadasi.
Eh.
Zai amfani da na bulaguro kwana 3.
A'a. A'a. Yana yayi niyya zai yi bulaguro, yana da kwana 3. Sai kuma tafiyar ta rushe, sai kafin ya hadasi sai zai zama mazaunin gida.
Zai zama mazaunin gida.
To idan kuma bayan hadasi fa?
Idan kuma bayan hadasi zai zama
Kai ya sa. Ya yi ƙoƙari ma, wannan ne kawai ya kwafsa. Zan baka littafi kai ma in Allah yarda. Allah ya sa mu dace. Sannan an fahimci wannan misalin duka? Kawai abin da za mu riƙe shi ne, ku riƙe. Mazaunin gida ya yi niyyar shafa akan hufi, bulaguro ya taso masa, ko ya yi hadasi ko bai hadasi ba, in dai kafin lokacin sa ya lapsin ne, ko da saura awa ɗaya sai ya yi bulaguro, yanzu ya ɗora ne akan lissafin matafi kawai. Kun gane? Saboda ya sako safan ne tun yana mazaunin gida, ya ci kwana ɗaya ciki, zai ɗora lissafi na lissafin matafi. Idan yana yayi niyyar zai yi bulaguro, yana jumtilo ya rasa mota, kaga ya sa safarsa da niyyar kwana nawa?
Uku. Ko kafin hadasi ko bayan hadasi tafiya ta rushe, yanzu maganin awa 74 biyu baya kan shi. Kawai yanzu daga lissafin sa lokacin da ya fara shafa, ko ya yi hadasi ko bai hadasi ba, in dai bai tafiyar ba, to lissafin sa ya koma awa 24. Shine kawai fa. Kun gane? Idan yana mazaunin gida tafiya ta tashi, ya tashi daga awa 24 ya koma awa 72. Idan ya yi niyyar awa 72 sai tafiyar ta rikice, yanzu ya dawo ana 24, shine lissafin. Sannan ya halatta a yi shafa akan huffin da ma ya babbarke. Har ma malamai suka ce sabon manzo Allah ba za ka taɓa raba su da takalman sa baki ba saboda babu da suka fama da shi. Da haka malamai suka ce in dai har sunan abin ana kiran shi huffi, in dai har bai fita sunan huffi ya kuma slippers ba, ya halatta kai shafa. Ya faffarke kafa a waje, babu wanda ya hana ka shafa, ya halatta kai shafa. Ko safar ka ta faffarke, ya tsinka gaba ɗaya a waje, dunduniyar ka a waje, tafin kafar ka a waje, sama a waje, in dai aka ce wani wannan safar ya haka, in dai an kira ta da sunan safa, ya halatta kai shafa. An gane? Ko mabbarkewar ta. Sannan
A lokacin da yana zaune a gida ɗin, yana da 24 hours.
Yawwa.
Idan ya tashi tafiya, zai ƙara 48 hours ne ko kuma zai fara kwashe 72 hours?
Barakallahu fik. Abinda muka faɗa yanzu, idan yanzu ne kai niyyar tafiya a yau, ka ɗauko shafarka daga azahar, sai daga al'asar tafiya ta kama ka, awa 72 ka zai ƙare a kan lissafinka na azahar da ka fara shafa ne. Ka fahimce ni? Ka gane sana? Yanzu idan misali na yi jiya na yau alwata da azahar, na alwata da safe, na fara shafa na da azahar, kaga shafata za ta ƙare yau da azahar ba? Karfe 12 azahar ba ta shiga ba, lokaci na bai ƙare ba, sai tafiya ta kama ni, safar tana kafa ta ban cire ba. Yanzu na yi awa 24 ai almuqim, zan ƙara awa 60 da 52 dai ko 48 a musafir. Zan ƙara awa 48 ne a halin musafir. Yanzu zan ƙara kwana biyu ne, kwana ɗayan na ci shi a gida da safar a kafa ta, ai ban cire ba. Yanzu kaga safar ka kalanta yi kwana ɗaya a gida, yanzu ta yi kwana nawa a kafar ka? Uku. To shine musulunci dama abin baka duk lissafin ɗaya ne ai. Idan kuma dama sawa kai tafiyan kwana uku zaka dama a hanya, to yanzu ka ci ɗayanka a gida sai ka ƙara biyu a gaba, wanda inda ba dan bulaguron da kai ba to da ba za ka ƙara wannan kwana biyun ba kuma. Ka gane lissafin? Hakan nan idan kai niyyar za ka yi kwana uku, ka sa da niyyar za ka yi bulaguro za ka yi kwana uku, sai awa 72 za ka cire, har ka yi lissafin ka, jibi ko gata da azahar zan cire, kawai sai lissafi ya canza, ai tafiyar ba ta yi ba, yanzu gobe da azahar za ka cire. Ka fahimce ne yanzu? Yawwa, to shine. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Akwai tambayoyi da yawa, shi yasa dole mu haƙura nan mu ga wannan mai ƙarfi na ki sallah. Okay, 5 minutes after 8. Wannan mai tambayi na cewa wani hanya ne mutum zai bi ya gane cewa riya ko girman kai ya fara shigowa cikin ayyukansa? Riya ita ce ake ce mata shirkul asgar, karamar shirka, wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tana shiga cikin ayyukan bayi kamar da kasan kiyashi ke tafiya akan falalen dutse. Da yadda Al-Hasan al-Basri yake cewa yaƙi da riya kadai, yaƙi da riya kadai ibada ne. Duk abin da ka so kai na alkhairi sai shedan ya zo yayi ne ya bata ma. Kai a ce ka iya, kai a ce ka kware, kai a ce ka yi kaza, shedan sai ya zo. Al-Hasan al-Basri ya ce fadan da kake da wannan zuciyar taka na kar ibada ta lalace ce shi ma ibada ne. Da haka yadda zaka ka gane riya ta shigo cikin ayyukanka, Usman bin Affan ya faɗi yadda, da Umar dan Khattab sun faɗi, Umar dan Khattab ya faɗi yadda ake. Idan kaga kana aikin alkhairi, in aka yabe ka sai ka ƙara, idan aka kushe ka sai ka daina, to dama ba dan Allah kake ba. Shine mizanin sa. In aka yabe ka ba za ka tsaya inda ka saba kana yi ba, sai ka ƙara, ka ƙara, ka ƙara, to dama dan a yabe ka kake yi. Idan kuma aka kushe ka sai ka ce na ma daina, ba zan ma sake ba, na daina, to dama dan mutanen kake kuma sun kushe. Mun gane sannan? Wannan shine mizanin riya. Amma wai dan zaka yi ibada ka ji shi dan ya zo yana ce ma ai an ce kana kaza, an ce kana da kaza, wannan Hassan al-Basri ya ce la yakhlu bihi ahadan, babu wanda ya tsira cikin wannan, dan tarkon shi dan ne. Da dole dole da masu ya dana ma dan ka fada. Sannan girman kai na shigowa cikin mutum kamar yadda Aminuddin ya faɗa a cikin littafinsa da yawa sharhin Ahalari, yake cewa mutum yana iya gane cewa ya zama mai girman kai in ma a ɓoye in ma a fili. Dan girman kala biyu ne, in ji Aminuddin Kano. Idan ka ji a ranka ba wanda ya gane a fili cewa wane wulakantacce ne a wajena, wane ba na ganin kanshi da gashi, wane ma haka ka nake ganin shi, yace to kana da girman kai na ciki.
Idan kuma abin ya fito fili har ma mutane suka gane, kana ganin ci kai Allah gafara can, kai yaro, kai gafara can, kai kaza ne, kai kaza, har a yana fitowa fili, to yanzu ya zama girman kai a waje. Haka Aminu ya raba su, akwai na ciki wanda yake masa al'ujubu, akwai al-kibr wanda yake fitowa waje. Idan tafiya ta kama a ranar Juma'a, mota ta cika a lokacin da sallan azahar ta shiga, za a iya yin sallan azahar ne kafin a koma hanya, ko za a yi Juma'a, ko sai an shiga hanya za a iya yin kasaru? Muhammad Usaimin a cikin sharhin Muwatta ya kawo bambanci bambanci tsakanin sallar kasaru da sallar Juma'a, bambanci guda 12. Ba abin da ya haɗa Juma'a ma dama da kasarunka, bambanci 12 ne tsakankanin su. Wata ran muka samu lokaci ma kwararo su. Idan kuka shiga mota za ku yi tafiya ranar Juma'a, sallar azhar ta riga ta shiga, in dai har tajamma'u kun riga kun gama kintsawa, kun shirya tafiyar za ku yi, kuna da daman ku yi jam'u taqdim. Hadisi yana cikin Muwatta ya tabbatar da wannan. Yanzu ku in ana Juma'a ma kun gama kintsawa, kun haɗa kayan ku, yanzu tafiya za ku yi, kun kintsa, yanzu ba Juma'a za ku je ku yi ba, in dai kuna so ku yi kasaru. Mutane suna Juma'a sai ku sauko, sai ku yi kasarun ku raka'a biyu, ku yi sallama, ku yi azhar la'asar ɗin ku raka'a biyu, ku yi sallama, sai ku hau mota, suna Juma'a su. Kun gano da bambancin? Idan ka kuskura ka je ka bi Juma'a, to ba za ka haɗa ta da la'asar ba kuma, saboda tsakanin Juma'a da la'asar na faɗa ko bambanci 12 tsakanin su, da haka ba za su haɗu ba. Amma kuma kana da daman kuma ka je ka yi Juma'a. In ka yi Juma'a yanzu kuma nan sai ka tafi lokacin la'asar ya shiga sannan kai la'asar. Ba a yin jam'u taqdim bainal jum'ati wal asr, ba a tsakanin Juma'a da la'asar, ana tsakanin azhar da la'asar ne. Kai kuma in dai ka riga ka kintsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kintsa zai tafiya, ya gama shiryawa, bayan rana ta riga ta yi zawali, manzo Allah ya shirya zai tafiyar sa tun a garin Madina. Manzo Allah yana yin jam'u taqdim, hadisi cikin Muwatta Malik sun tabbatar da wannan. Annabi sai azhar din sa raka'a biyu, ya la'asar din sa raka'a biyu, sai ya hanya. Yanzu ba zai tsaya baki na sai magariba. Idan kuma yana so, manzo Allah sai ya ƙi yin azhar din, sai ya tafi a hanya, sai lokacin la'asar ya shiga, sai ya azhar raka'a biyu ta same shi yana hali gida, ya riga ya gama shiryawa dama, sai ya yi la'asar ɗinsa kuma a inda la'asar same shi, jam'u ta'khir wannan. Amma kuma idan har baka gama kintsa tafiyar ka ba, lokacin azhar ya riske ka, baka kintsa tafiyar ba, lokacin azhar ya riske ka, amma sai baka samu daman kayi azhar din ba, sai ka hau hanya, sai la'asar ta same ka, yanzu azhar ɗinka za ka yi azhar ɗinka ne zuhuri muqim, za ka yi raka'a huɗu ne. Idan la'asar sai ka yi kasaru. Idan kana halin bulaguro, kana hanyar dawowa, azhar sai ta kama ka a hanya, sai kai azhar kamun ka shigo gari, azhar raka'a biyu, kamun ka shigo gari sai lokacin la'asar bai fita ba, la'asar raka'a huɗu za ka yi. Idan aka biyo ka bashin sallar kana mazaunin gida, aka bi ka bashin sallah ta same ka a kasaru, za ka yi sallar mazaunin gida ne. Idan aka biyo ka bashin sallah ta kasaru akan hanya, ka zo ka zama mazaunin gida, sallar mazaunin gida ka yi ba kasaru ba. Wai bai gane ba?
Gani kun gane ba.
Abin na faɗa ba baba? Idan kana mazauni, idan kana yanzu a nan sallan azhar ta yi, ba kai sallan azhar ba, lokacin azhar ya shiga, misali ƙarfe 1 ta yi, ba kai azhar ba, kawai sai tafiya ta kama ka, sai ka tafi, da kana zuwa Damaturu ko Potiskum sai la'asar ta maka, ka gana abin ka bashin azhar da baka yi ba, ya tafiya ta kama ka, za ka yi azhar ɗinka raka'a huɗu, ai kana mazaunin gida ta aka biyo ka bashi. La'asar ɗinka kuma za ka yi ta raka'a biyu tunda abulaguro ta same ka. Kana dawowa a tafiya sai azhar ta kama ka a hanya, sai baka yi ta ba, baka yi azhar ɗin ba, la'asar sai ta zo ta same ka kana gari. Yanzu kaga azhar ɗinka da aka biyo ka bashi kana Potiskum, ƙasar ne akan ka inda kai a Potiskum ba. Idan ka zo mazaunin gida yanzu azhar raka'a huɗu zaka yi, la'asar raka'a huɗu zaka yi. Ka gane, zaka biya ta ne a sallan. Amma idan har kai niyyar ka gama kintsa za ka yi bulaguro, ka gama shirya kayanka, ka ɗaura akan abin hawa, fita za ka yi, ka gama shiryawa, sai ka ɗan bar gidan bakin garinku. Kana barin gidan ƙarshe na bakin garinku, kawai sai kai azahar ɗinka raka'a biyu, la'asar ɗinka raka'a biyu, kawai sai ka hanya. Jam'u taqdim kenan a lokacin azahar kai azahar da la'asar. Idan kuma kana halin dawowa ne, ko kuma kana halin sai ka yin azahar din, kana da dama ka yin azahar din, sai lokacin la'asar yayi, sai ka hada azahar da la'asar ɗinka, sai ka yi su a lokacin la'asar. Duka za ka yi su sallolin matafiyi ne, tunda ai ka riga ka gama kintsawa, sannan tafiyar ta, sannan kai tafiyar ka. In baka gama kintsa ba, za ka yi sallama. Amma shi ya ce idan kana dawowa sai aka biyo ka azahar a daji baka yi ba, ka zo gida Ka samu la'asar, kaga la'asar dama raka'a huɗu zaka yi ai. Azahar ɗinka ta baya da aka biyo ka kasaru, raka'a huɗu zaka yi ta ita ma. Shine ikhtiyar Ibn Baz.
Yanzu misali idan kana dawowa ka tsaya a Damaturu, azahar ya shiga, ƙasar za ka yi. Amma in ka shigo gari raka'a huɗu za ka yi, sai ka yi misali ka haɗa azahar da la'asar a
Jam'u taqdim ya halatta. Amma Ibn Baz ya ce da sharadi ita ma guda ɗaya akan ta. Sharaɗin shine ka tabbatar zaton ka mafi rinjaye ya tabbatar ba za ka iso gida ba kafin lokacin la'asar ya fita. Shine sharaɗin da yake kanta ita kuma ƙwaya ɗaya. In dai har ka tabbatar da za ka yi zuwa gida kafin la'asar ya fita, to baka da daman kai sallan la'asar a can. Amma wannan shine ikhtiyar na Ibn Baz. Amma kamar su Albani, Muhammad Usaimin, Sheikh Salim Munajjid, Fauzan Al-Fauzan, abin Dr. Ahmad Al-Kabir suka ce kana da zabi kayi jam'u taqdim safaran, ka hada azhar la'asar ɗinka, in ka zo gida ba sai kayi ba. Kana da zaɓin nan. Ka gana sannan kuwa? Ibn Baz ne saba.
Wani magana fi lafiya?
Maganar jumhur. Maganar sauran malaman, kana da dama kai azhar la'asar a can, in ka zo gida ba sai kayi ba.
Cuɗanya tsakanin shi ƙasar da cika sallah, misali mutum ne ya tafi Kano. Sai a sallar azhar ya ƙasar, la'asar kuma da ya fita cikin jama'a sai cika sallah, washe gari kuma sai ya ƙara cika sallah lokacin azhar, la'asar kuma ya kama shi a gida sai ya ƙasar.
Eh, mutum yana da zaɓi, matafi yana da zaɓi yayi kasaru ya cika sallah, yana da zaɓi. Kawai inda malamai suka yi saɓani ayyuhuma afdal, wanda suka ga kasaru azima ce suka ce yin kasaru yafi, wanda suka ga kasaru ruksa ne suka ce kuma cika sallah yafi. Kawai wasu suka ce rangwame ne, in rangwame ne ka cika sallah yafi kenan. Idan kuma a'a kasaru azima ne, abu ne mai girma, to yin kasaru yafi, wanda kuma shine maganar jumhur. Yin kasaru yafi akan cika sallah.
Yana nufin haɗa su gaba ɗaya a lokaci
Wani lokaci kai ƙasar, wani lokaci
Ya halatta, wannan zaɓin ka ne. Ma misali Usaimin ne yake cewa ma a cikin Alhalul Haram da kuma Fiqhul Ibadat da Majmu' Fatawarsa, yake cewa idan kana gida nan ka zo matsayin ka na bulaguro matafi, ka zo wannan gidan ana sallan anan ka sauka, za a yi sallan azhar, kana da maka kasaru ai. To amma ya ce da kai kasaru kai kadai gwanda ka zo ka bi jam'i yafi, saboda wajibcin bin jam'i yafi azimancin kasaru yafi. Wani na cewa hukuncin yin alwala da hand gloves a hannu ɗaya ne da hukuncin yin alwala da safa a kafa. Malamai sun cire hand glove baya ciki, suka ce saboda rangwamen yana kan kafa ne baya kan hand glove. Wannan shine kaulul jumhur, magana mafi rinjaye ta malamai. Babu hukuncin shafa akan safar hannu, yana kan hukuncin safa akan kafa ne. Wannan yake cewa lokacin kai ne? Wanda yake cewa sallar layya ce ta zo sai aka sayo raguna a gida, ɗaya daga cikin wanda yana da halin yanka ragon sai ya ce tunda an sayo raguna naman zai yi yawa, sai ya ɗauka kuɗinsa zai yi yanka ya raba wa marayu da makwabta. Hakan babu laifi, ai abin da ya ma Allah sai Allah lada babba zai bashi. Eh, manzo Allah ya ce duk wanda ya sa farin ciki a zuciyar marayu ni da shi haka za mu shiga gidan aljanna. Eh, sosai ma bai laifi ba. Hadisin annabi wanda yake magana akan mutumin da makwabcinsa bai tsira daga sharrinsa ba, okay, la yu'minu man la yamnu jaluhu bawa'iqahu. Ko zaka taimaka ka ƙara bayani akan mafi ƙarancin sharrin da hadisin yake nufi? To abinda Fadlullahi al-Jilani, wannan hadisin na cikin Adabul Mufrad, yana cikin Adabul Mufrad, akwai sharhin da Fadlullahi al-Jilani yawa Adabul Mufrad, ana ce mishi Fadlullahi Samad, sharhin Fadlullahi Samad, sharhin Adabul Fadlullahi al-Jilani. Akwai sharhin Adabul Mufrad, sharhu Sahih Adabul Mufrad, shi kuma na Hasan ibn Abdul Awaisha. Duka wannan malamai guda biyu suka ce tsiran da manzo Allah yake nufi na makwabcinka ya fassara a wani hadisi shine ya tsira daga sharrin bakinka, ya tsira daga sharrin hannunka. Kada ka zage shi, kada ka yi gulmarsa, kada ka yi munafurcinsa, kada ka mai sata, kada ka shi yasa manzo Allah ya ce ɗayan ku ya sata a gidan makwabcinsa yafi muni akan ya sata a gidaje guda 70. To wannan ake nufi tsakanin sharrin hannunka da sharrin bakinka makwabcinka ya tsira. Allah ya sa mun gane. Wani cewa idan wani bayi da gidan kansa ko sana'a sai aka biya masa kuɗin umara ko hajji, sai ya sayar da kujeran ya sa kuɗin a hanyar kasuwanci ko sana'a ko gini ko sayan fili da niyan idan kasuwancin ya bunƙasa zai biya wa kansa in Allah ya kai shi rai da lafiya kuɗin hajji a nan gaba. Hakan kuskure ne, abin da ya shine daidai, ji aikin hajji ma shine kuskure. Dan Allah cewa yayi man istata'a ilaihi sabila wa zifin nasi bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli dhamirin yajina min kulli fajjin amik. Su zo daga nesa amma sai Allah ya sa sharadi man istata'a ilaihi sabila. Malamai suka ce as-sabil akwai ya zama ba abin ka bashi, Idan abin ka bashi, ka biya bashi. An gane? Ya zama ba ka da wata matsala ta rashin lafiya wadda kana da buƙatar kuɗin. Kana da matsuguni wadda ko da ba naka ba ne, in dai ma ba naka ba ne, to ya zama kana da kwanciyar hankalin da ba ka da barazana a kansa. In dai kana da barazana akan matsuguninka, ka sai gida shi yafi. Kana da jari da yake ɗaukan ɗawainiyar cinka da shanka da iyalanka, idan baka da shi ka ƙara a jari. Idan ka yi wannan gangancin ka tafi, yanzu ka tafi ne, Allah bai kira ka ba. Eh, abin da kai shine daidai sosai ma kuwa, sosai ma kuwa. Kuma ka san wani abu, wani lokaci mutane ba su da kirki. Idan wani na son ka da mugunta, gashi yana ganin baka da sana'a. Wani bawan Allah na san shi, gwanjo yake yawo a hannun da shi, jarin gaba ɗaya bai kai 5,000 ba, amma wani biya masa aikin haji. Na ce ka ce baka kuɗin, da ya ce bashi kuɗin, ya ce zan fasa, ya ce a bar zan tafi. Jarin sa bai wuce 5,000 ba, ka biya mara miliyan 1 da kusan wani abu. Wannan kai ka san shi ai. Ya biya mara miliyan 1 da kusan 200,000 ya tafi maka haji. Ya ce ba shi kuɗin ya yi jari, ya ce wai in ya matsa wai zai fasa, wai shi makkan makkan nake so ka je. Wannan ba mugu ba ne? Bai so ya taimake ka ba yi. Mugu ne, bai so ya taimake ka bai baka abin da zaka cito mana. Me hukuncin yin addu'a da sharri ga wani wanda baka ƙaunarsa ko riƙe shi a matsayin abokin gaba saboda saɓani da kuka samu ko siyasa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane guda biyu uku sallar su bata wuce kokon kansu. Manzo Allah ya ce da matar da ta saba wa mijinta, da mutanen da suke gaba su biyu, da bawan da ya gudu, in suka yi sallah a wajen ake bar musu kayan su. Manzo Allah ya ce a hadisin da yake Sunan Abi Dawud, manzo Allah ya ce duk ranar Alhamis da Litinin ana kaiwa Allah ayyukan bayi. Idan aka kai ayyukan masu gaba, Allah zai ce kuma yar ku ga musu ba zan karɓa ba har sai sun shirya. Duk yadda saɓani zai hada ka da mutum, kada kai daka masa mummunar addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce kada kai addu'a ta yanke zumunci ko addu'a ta ta'addanci. Ka wa mutum mummunar addu'a da kamar suna durin gadda kai addu'a, ya Allah ka sassauto da zuciyar wani mu shirya. Ya Allah ka ganar da wani gabar da ya riƙe ni, Allah ka ganar da shi mu sulhunta. Shi yasa malamai suka ce ko aljanna za a shiga tsakaninka da mutum ba gaba ba ko dan kurji ne sai an cire wani za ana ma fi sudurihim min ghillin, wallahi ba za ku shiga aljanna da wani abu a ranku ba. Da haka duk wanda ya san yana gaba da wani, wallahi duk mai gaba da kai so yake cuce ka. Kana azumin ka, kana aikin hajjin ka, kana azkar ɗinka, sallan nafila, sallan jam'i, duk kana yi, shi ya ɗauke ka da gaba, dan Allah kare karɓi naka. In shi ya asarar nasa, me yasa zai ma asarar naka? Shi yasa manzo Allah ya san akwai irin mutane masu mugun hali irin wannan. Manzo Allah sai ce kamar magana su uku, salamu alaikum, bai kula ka ba. Salamu alaikum, bai kula ka ba. Salamu alaikum, bai kula ka ba. Annabi ya ce kai ka fita. Matsala yanzu tana kan shi. In ya dawo ya ma sallama, kada ka ce sai ka tafi wuta, ka ki kula shi, yanzu kai ne mai laifi kuma a nan. Ka masa magana. Mun gane? Musulunci ya karantar da mu haɗin kai ake buƙata. Da haka addinin musulunci bai buƙatar mu rarraba kawunan mu. In laifi ya mutum ya maka laifi, ka je ka sallamo shi da daddare. Wannan gashin amini na ne. Akwai lokacin da muka yi wani kes da wani irin wannan. Wani suna gaba, na ce mishi ka je ka mai sallama da daddare ƙarfe 11 dare. Haka kai ba? Ka je ka sallamo shi da daddare. Lokacin da ba kowa, idan yana tunanin su wani suna ganin shi, ka sallamo shi. Ka ce dan Allah dan annabi ka zo ne ku warware matsalar da ke tsakaninka da shi. Duk yadda ya kai da zafin zuciya zai saurare ka. Kun gane sannan? Ai akwai lokacin da ba ake mace fada ba, lokacin da ake mace fada lokacin ake shiryawa da abokin gaba ai. Idan za ka mace fada, kar ka mata fada da rana, za ta yi yaji. Ka bari sai ƙarfe 2 dare, ba mashin, ba napep, ba mota, gidansa an kulle. Ta shi kiji. In ka mata fada kafin gari waye ta huce. To haka duk wanda kuke gaba da shi, in dai baya ganin idan mutane, in ka tare shi ka masa magana zai saurare ka. Amma wani lokaci ganin mutane sun san kuna yi, ka tare shi ne shi dan zai ƙara tunzura shi, ya ƙara ziga shi, sai ka je masa lokacin da baya tsammani. Allah ya ganar da mu, Allah ya karfa mana asiri.
Idan yana yi da kai, kai baka ma sani ba fa.
Eh?
Idan yana gaban da kai, kai baka ma sani ba fa.
Kai ya kai ka san yana gaban da kai baka sani ba.
Ban da labari ba. Suna cewa ba ma shiri da shi, ba ma shiri da shi.
Na'am baba.
Wanda ka yi mishi sallama baya karɓa.
Baya karɓa? Gaba yake yana. Kamar sana baya karɓa, gaba yake yausa.
Baya karɓan sallama.
Gaba yake sosai ma, rashin karɓa sallama gaba ne. Wai na cewa hukunci da addu'a.
Sallah.
Addu'a ina? Alqunutu? Allahumma adina fi man hadait wa afina. Alqunutu bid'a ne. In dai addu'a alqunutu ne ba? Malamai suka ce Albani a cikin littafin Alhawi da Alfatawa, Albani ya ce ba a samu nassi ɗaya daga manzo Allah wanda ya zo cewa ana alqunutu rerawa annabi yake ba. Annabi kawai alqunutu sai yake.